Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya. Ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake taskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan Kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina. Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Alaikum salam.
Umma, ina zuwa haka na kina rufe
Neman 'yar baba.
Neman 'yar baba kuma, Umma?
Eh. Neman 'yar baba zani.
Umma.
Tunda kai ka kasa nemo 'yar baba, to ni zan je.
Umma, ba wai ban damu da batan 'yar baba ba ne. Kullum ina addu'a bayyanar ta, Umma. Kullum ina mata addu'a.
Rufe mu baki, kana addu'ar neman 'yar baba shine na ce ka je garinsu, ƙauyensu, ka duba ko ta koma gida, ka kasa zuwa.
Amma Umma, ke da ba sanin garin ki kai ba, sannan garin nan akwai nisa, Umma, ki ɗauko ƙafa ki ce za ki je, dan Allah fi sabilillahi, Umma.
Kar ka damu. Ai matambayi baya bata. Kuma ai ka gama mai wuyan tunda ka sanar da ni garin, sannan ka gaya min sunan unguwar, zan je in duba ta.
Kinga Umma, dan Allah Umma, dan tsaya mana ki ji.
In tsaya in maka me?
Dan Allah dan Annabi Umma, ki haƙuri ki fahimce ni mana, Umma.
Abin da fahimce ka na me? Me zan fahimta?
To ki tsaya mana, Umma. Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ni yanzu zan je garin nan, ki kwantar da hankalinki.
Aminu, dube ni da idona. Ni fa na haife ka a cikina. Ni za ka yaudara?
Insha Allah Umma, ba zan ɓata miki rai ba, ki haƙuri zan je na ce miki.
Aminu, ka san ko ni wace ce. Idan baka je garin nan ba, ranka sai yayi dubu ya ɓaci.
Insha Allah Umma zan je, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri zuwa gobe sai in tafi. Yanzu dai kawon ɗan aje miki. Kawo mu koma ba kawo mu kullun ɗakin Umma. Yi haƙuri.
An yi lafiya? Ya kwana biyu.
Allah lafiya.
Ya ƴaƴan ku namu?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, to Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya albarka ajiya Ladi, na ji daɗi. In ji dai lafiya.
Wallahi lafiya lau, kawai dai jana bari zuwan gaishe ka.
To Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Yawa. Na ce wai koya labarin wannan Aminin nan da ya taba zuwa bautar ƙasa yana koya ƴaƴan mu karatu wallahi sosai.
Aminu mutumin kirki. Zama mu nan kyawun Aminu muke. So da yaro ga ladabi ga biyayya. Ga sanin ya kamata ga girman manya.
Gaskiya labai ya kamata a dawo da shi domin mu ma manya muna so ya buɗe mana makaranta mu samu yaƙi da jahilci da kuma yaran mu ƙanana. Allah ya.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Yanzu tafiyar zan yi. Daga ina zan tashi?
Thank you, my brother. I wish you all the best.
Thank you, my brother. I wish you all the best.
Yanzu tafiya zaki?
Eh, tafiya zan yi.
Anguwan Gandun Albasa.
Eh, lokon Kwargiji.
Lokon Kwargiji.
Eh.
Ana zuwa kenan dai za a
Ai kina zuwa nan magana ya ƙare. Ai gidan su Aminu ba ɓoye ba ne. Eh.
Shikenan sai an jima.
To a sauka lafiya.
Sai an jima.
A sauka lafiya.
Sauka lafiya.
Kun ga daɗin zama da bawan Allah ko? Aminu shi yasa muke so a yi ko da irin halin Aminu da al'umman wannan duniya.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina ci.
An fara shirin makaranta?
Eh.
Na ce ba? Ba ki ga kuɗi na ba?
Kuɗi kuma, Umma?
Eh mana, ina binciken kuɗi na 3,000 ban gani ba.
Ki ƙara dai dubawa, ni ban ga kuɗi ba.
Haba Lantana, daga ni sai ke cikin ɗakin nan ba wani bare. Ya za a yi abu ya ɓace ba zan tambaye ki ba?
Umma, yanzu to kina nufin ni na satan miki kuɗi?
Haba Lantana, kuɗin ƙafafu suke da su? Balantana a ce sun yi ƙafa sun fice daga inda na ajiye su?
To ni dai ban ɗauki kuɗi ba, ki dai ƙara shiga ki duba.
Lantana, ƙasan gado, tabarma, ko ina na zazzage na bincika a nan ɗakin ban gan su ba. Allah ma ya rufa min asiri da yake ba a ɗauke min ragowar 20,000 ɗin da na ajiye zan sai waken suya in fara awara da shi ba.
Au, Umma, kina nufin daman ba su kenan ba?
Eh, da sauran 20,000 wanda nake so in sai waken suya da zan fara awara da su.
Oh. To ni kan dai ban ɗaukan miki kuɗi ba.
Ki
Kin san fa dalilin da ya kawo ni. Alƙawarin nan da kika min zaki gaya min damuwar.
Ka cika gaggawa. Ai ka san dole na zan cika maka alƙawarin ka, ka dai bari na kawo maka abin sha ka sha ko?
Gaggawa kuma? To ai duk daɗin abin da zaki kawo min ko kuma girmansa bai kai ya in ji me yake damun ki.
A'a, ni ko ai ba zan fara tarbaka da damuwa ta ba, dole sai na kawo maka wani abin sha ka sha.
Haka ne, amma kar ki manta ki kika min alƙawarin zaki gaya min. Ya kuma zan zo kuma ki ki gaya min? Ki.
To ni ko in dai baka bari na kawo maka wani abu ka sha ba, ba zan gaya maka ba.
Ba na son mai gardama da ke. Je ki kawo.
Yawwa, to ko kai fa.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana.
Ba shakka. Ke dan iskanci da wulakanci da rashin mutunci kina jina iya miki magana amma kika yi min kunnen uwar shi.
Anti, na amsa, sai dai in baki ji ba ne.
Kurma ce ni kenan, shi yasa ban ji abin da kika faɗa ba kenan kike nufi? Oh, okay, na fahimta yanzu aka zo daidai gurin. Saboda wannan abin mara mutunci ɗan iskan yaron nan shine kika ɗebe ni kika watsar da ni, kike son ki nuna masa cewa ni ba kowa bace a gare ki. Shi kika ɗauko wannan? To ba zai sha ba. Ai ba na gidan tsoho ba ne.
Haba anti, ni na yi miki laifi fa, ki yi haƙuri, in hukunci ne ma ai ni za ki hukunta.
Oye, gaskiya na fahimta, sai yanzu na fahimci ma me kike nufi. Gaskiya ba kai da ba kai min laifi ba, ya haƙuri. Ai ita ce.
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Ni fa gaskiya wannan kukan ne ba na so wallahi. Wai dan Allah dan Annabi ba za ki daina wannan kukan ba?
Abin da anti ta yi maka ne ga baki ɗaya bai yi min daɗi ba, shine yake ta saka ni kuka.
To yanzu ke kina ban mamaki. Yanzu akan wannan abin da ta yi min, ɗan lemon da ta zuba min a jikina wanda ba ke ta zubawa ba, shine abin da zai bata miki rai.
Wannan abin da ta yi maka fa ƙasƙanci ne da wulaƙanci.
Haka ne. Amma ni ko baki san ma menene yake ɗaga min hankali ba ko kuma ya fi ɗaga min hankali. Gaba ɗaya marin da ta yi miki shine kawai fi ɗaga min hankali. Dan da ba dan mata aure bace ba a wannan lokacin gaskiya ban san abin da zan iya yi mata gaskiya. Idan ma na fahimta yanzu wancan abin da ya faru ko kuma abubuwan da suke faruwa makamantan irin wancan ita ce take haifar miki da wannan damuwar kenan.
Ita ce babbar matsalata.
To gaskiya ba za mu bari ba, dole mu ɗauki mataki. Don matakin da za mu ɗauka shine kaɗai za mu iya tufkar hanci. Saboda haka dole sai mun gaya wa Alhaji Muktar.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri, kar ka gaya masa, mu bar wannan maganar ta zama sirri tsakanina ni da kai, dan Allah.
To me yasa ba kya so a gaya masa?
Muna yin aure komai zai zo ƙarshe, da zarar mun yi aure komai zai zo ƙarshe insha Allah.
A'a. Ko da kin yi auren ma, mai hali baya fasa halinsa, za ta ci gaba da yin haka.
Insha Allah ina yin aure komai zai zo ƙarshe.
Ni gaskiya abin baya mun daɗi. Amma shi kenan.
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distorter. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa daura da Da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana.
Salamu alaikum. Wannan ai kayana nake gani.
Kwarai kuwa, gidan zaka bari.
Wani irin barin gida kuma?
Saboda na sake ka.
Wani irin saki?
Wanda ma'aurata suke yi.
Kuma sai aka ce miki mata ce take sakin miji, ba miji ne yake sakin mata ba?
Gashi ko an fara yi a kanka?
Ha, Saude kenan. Wannan ai shine dalilin da yasa nake gaya miki. Ki zo ki zauna in koya miki karatu na addini. Kinki. Kinki. Har makarantar Malam Bello Musa Na'ibi. Na ce ki zo ki ringa zuwa makarantar matan aure. Ko ki rabu da wannan jahilcin, amma kinki.
Oh. Ni ce ma jahilar?
Ha, to ba jahilci bane wannan? Wannan ai jahilci ne.
Ni ce jahilar ko?
Eh, jahilci a.
To tsaya ka gani. Zan nuna maka aikin jahilci. Jira ni.
Amma da zai a.
Mu daina mugunta ko mugun hali.
Ai wallahi da na nuna maka jahilci. Dan
Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi. Dan Allah mai nai wa dangi tun da na zama marainiya na ga duk kowa ya kyamace.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Alamu ya nuna bata nan. Maƙota ta shiga ko kuma nisa ta yi, shi ne dai ma abin tambayar. Kai, ina kawai ma waje zan fita in je in jira ta.
Wancan kamar Aminu nake hango. Bari sai na ji na gani.
A'a.
Wa nake gani kamar Aminu?
Wallahi ni ne.
Ikon Allah. Ashe za ka dawo ƙauyen namu.
To ai daman na ce da ku zan zo lokaci zuwa lokaci. Na zo ma in gaishe da Ladidi, ashe ma ba ta nan. Wallahi.
To, tabɗi, ta fita kenan. Ita da dawa kuma sai mangariba, sai dai in ba jiranta za ka yi ta dawo ba.
Haida na san ma ba ta nan da ban ma zo ba, saboda da na tafi da yanzu na yi nisa, sai dai wani lokacin in na dawo gaskiya.
Ikon Allah. Ni ko na ce ya labarin 'yar baba, na ji an ce kai ta bi ko?
Wallahi tana nan lafiya ƙalau. Yar baba tana nan lafiya ƙalau wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi Allah. Idan ta dawo da Allah ki ce ina gaishe ta.
To ya
Yawwa, na gode sosai. A gaishe ta da Allah.
To za ta ji.
Duk mun gaishe ta.
Ita ta je gidansu neman ta, shi kuma ya zo neman ta. Koma me dai zan ji idan ta dawo. In ta dawo na ji.
Duk da dai nayi nayi mu tafi tare, Allah bai nufa ba. Ba komai. Zan je idan ta dawo.
Saboda kaga kawai an rena mana hankali, wai an je an haɗa Najeriya da Kamar. Ka san fa kamar za su iya cin mu fa.
Hawa kai.
Ka daina ganin sa haka wallahi.
Ban faɗa maka ba. Ai bayan tafiyarka labari mai daɗi ya faru.
Labari kuma?
Eh mana, batan mai ramana daga shigar ta banɗaki aljanu suka sace ta.
Aljanu kuma?
Eh, aljanu. A wallahi da na san abin da aljanun nan suke so, ai da kai musu zan yi. Na ji daɗi da 'yar baba ta bi ka. Ga ta abin ta hankalin ta kwance. Ƙarin kwanciya hankali ma sai bayan ka aure ta.
Wayan tambaye ka mana.
To Allah ya sa na sani.
Da Allah, da 'yar baba ta tafi bata kuma zuwa ziyara garin nan ba?
Gaskiya ina ji bata zo ba. Ai da ta zo za ta tambaye ka. Za ka sani.
Kuma haka ne fa.
Ya dai lafiya?
Hannu. Tashi mu je gidan mai anguwa sai mu je in gaishe shi.
To, Ba matsala, mu je.
tashi mu je. Allah.
A cikin dangina wani ɓangare zan nuna?
Lala, yaushe? Kuɗi. To kenan ni ma da na bashi kuɗi zai karɓi soyayya ta? Kai, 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 kai! Nan wasa nake miki. Rage ni, je ki. Ni wasa nake miki ba.
To dakata ni. Da abin da zaki ni karki yarda ki min irin wannan wasan.
To na ji. Daga yi miki wasa ke kuma? Ni wallahi ina da ke gaɓuwa ce ki, wallahi gaɓuwa ce.
Har na kai ki?
Oho dai.
Kin san ko irin san da nake mishi?
Oho, ni wasa nake miki, me zan yi da shi?
Ita da tafiyar bata yi riba ba.
Ina ko riba? Ai in gaya miki matan nan ta dinga zagi na, bata san ni ce a zaune ba. Ta dinga tsiri mun albarka, ta dinga la'anta ta. In baki labari. Har fara cewa ai matan nan in Allah ya yarda abin da tiwa yar baba ita ma Allah sai ya mata. Haka ta dinga faɗa mun fa.
Bata san ke kika aikata ba. Kin ga shi yasa ake son mutum ya aikata alkhairi. Yanzu da alkhairi kika aikata, albarka ta shi miki. Ta nema miki rahamar Ubangiji.
Yadda lala ji tsoron ke kina ma da bakin magana. Abu ne ke gidan kaura shine ke a gidan goje. Naga ke kika dinga ziga ni, kika mai da ni yar iska ƙarfi da yaji da na koyi tijara. Ina kina wani wai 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 ne kaura ba.
A'a, da ka tala digi. Dama can da iskancin ki. Ya za ki zo kina irin wannan magana? A'a wallahi bar wannan magana, ba mazancin wannan magana. Dama can da iskancin ki. Yanzu neman mafita shine ya za a yi a samu mafita shine kawai, in ba ka magana wai wani wai abin da yake gidan goje wani wai wai, ki bar wannan magana kawai. Dama can da kayan ki.
Ni fa kaina fa ya kulle, ni fa kaina ya kulle wallahi. Batan da, batan da, batan da, ni fa wannan batan meron gaskiya ni fa wallahi tallahi na rasa da rayuwata. Na yi kukan, na yi kukan, na yi na su da yanda zan yi wallahi tallahi.
Yanzu ni abin da ya ban mamaki ma shine kawai na ga Aminu kwatsam a garin nan wai shi ma neman yar baba ya zo.
Dan jakar uba. In ban da abun sa beran da ya shiga cikin wuta ya ƙone ya fito daga sai ya ƙara koma kuma cikin wuta?
To, ƙaran kwana mana ko kuma ya da rabon ya sha wahala.
Allah ya kyauta, yanzu kin san me za a zo mu je mu nemo mafita. Kai, kai, kai jama'a. Gaskiya ina cikin bala'i a garin, ina cikin musiba, ina cikin tashi, shine da ya ƙarshe ɗanka da ya bata wallahi. Ina kai inna lillahi. Batan da, batan da ko akuya ce da za ka yi. Kai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka kankare mana zanubi. Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je mu nemi mafita nan. Ni kaina na gaya miki ya kulle. Amma kai ki ƙara cewa dan Allah ne ce ni dama ni abin nan akai na dan Allah dan Annabi haba. Ko muna abin mu ringide ringide kuma sai ki dinga ki wannan.
Wallahi tallahi.
Ita, wallahi. Hmm? Hmm. Eh, tsinci ba? Mages, warai. Ci mages. Rigijib jeb. A wanda haka yake. A ba komai. Ba da wuri zan fito sai mu ci insha Allah. Ba matsala wallahi. Ba komai. Okay. To shi kenan. Sai Allah ya kai mu.
Salamu alaikum. A'a. Hajiya, me nake gani haka?
Me kika gani kuwa?
Baiwar ki ce da za ta zo ta ringa miki bauta haka? Ke da Allah tashi ki je, tashi ki je ɗakin ki. Tashi, tashi.
Ikon Allah.
Hajiya, da kin san abin da Alhaji ya mun kwanaki da baki nan akan yarinyan nan, da biki gangancin sa ta wannan aikin ba.
Sai me? Sai me idan ya zo ya tarar? Ya za ki zo ki tarar na sa yarinya ta nemi tausa ina jin daɗi. Kawai ki kore ta. Akan me za ki min wannan iskancin?
Wai kamar ni a ce yaya Muktar ba zan iya saka wannan yarinya aiki ba duk da ban da lafiya. Barantana ke idan ya zo ya tara kina sa ta wannan aikin. To idan kina son zaman lafiya a gidan nan, ki daina saka wannan yarinya aikin da take a gidan nan. Shawara nake baki ba umarni ba.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu.
Kuɗi bun kuɗi bun kuɗi bun kuɗi. Suka ce wata mummukiya. Ya! To Muktar ɗin me zai yi bare ke? Ke ya raina, ke zai wa ni bai isa yi mun ba wallahi. Duk da mijina ne shi. Kai ki ji wani zancen banza. Ngan.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
Mutum mutsiyaci kullum yana yawo da kaya ɗaya, wata mutsiyaciyar jallabiya duk bayan ta nan ya kode.
Wai kawu Bala?
Ba wani kawu Bala, Bala kawai ka yaba mai Bala.
Mark Mobiton suke da alhakin kawo muku wannan shiri. Hasina.
Ni gaskiya ba na so ana aikan yarinyar nan daidai lokacin da nake yin zance.
Me take zuwa? Zuwa take zuba miki ido ko?
Eh mana.
Ba son ka ne ba na yi ba ko baka mun ba. Kawai dai a gidanmu ne ba a bari na yi hira. Ba na zance.
Tunda ni kin gani ba inda nake ba inda mutane za su sa ido ba ne, inda shago na yake nan ba kowa gurin, in kika zo shiru bakin mu alaikum, ni ba wanda zan gayawa.
Ai ba mutuncin ƴa mace ba ne tana bibiyan namiji.
Kin ga ko me kike buƙata fa, ni fa ban da matsala.
Kai Bala, kai Bala. Wai so kake asirin mai toni ne?
Hasina.
Wace Hasina?
Hasina dai
Hasina nan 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 wannan ba wani abu ba ne ba. Yanzu kaga ko maganar sata da ta yarinyar nan take yi, ai ba wani abu ba ne, dole sai dai ka aji za ta ɗauka.
Wai tana sata Hasina?
A suguma ɓarauniya ce.
Ai haka take, dan ba ku san uwarta ba lokacin kuna yara ta rasu. Haka take ita ma in ta zuba abu ido ƙur. Halinta ba arziki, ai gadon uwarta ta yi.
Taɓin, ashe gada ta yi.
Hasina?
A mai ya ce.
Na gode.
Hasina.
Ba shakka ni ina hutu, ke kina hutu.
To kawai ki zo ki ajiye mata, ga mata ina gani a gidanki. Wallahi ko da matan na fanshi. Wannan menene yadda gidan nan ba kowa? Abin nan za mu yi shi a cikin rufin asiri, ba wanda ba wata magana.
Kawu Bala ba kyau.
Ina ki gaya ba kyau? Allah ya
Hasina. Ɗaukar nauyi Mark Mobiton, shiryawa Muhammad Alkifeli, wanda ya bada umarni Musa Kano. Za ku rinka samun wannan shiri a YouTube channel mai suna Mark Mobiton. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za ta sanar da ku da zarar mun ɗora.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mun komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na.